Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ba har sai ta samu jerin sunayen mutanen da Hamas za ta sako. Ƙungiyar Houthi ta ƙasar Yemen ta ce ta kai harin makami mai linzami kan Isra'ila a yau Asabar. A Najeriya mutane 77 sun mutu bayan wata tankar mai ta kama da wuta a jihar Neja da ke yankin tsakiyar ƙasar. A filinmu na amsoshin takardun ku za ku ji hanyoyin da za a bi domin kaucewa afkuwar gobarar daji.
Idan ɗan adam ne ya samar da ita, to zai iya hanawa. Idan misali kamar yanzu a zancen masu shan taba haka ana tafiya ana jefarwa, to kaga ya kamata mutane su lura.
To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Gaza ba har sai ta samu jerin sunayen mutanen da Hamas za ta sako. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila dai sun wallafa jerin sunayen mutane 33 da za a sako a cikin makonni 6 na farko, amma ba a tabbatar da sahihancin rahoton ba. Ƙasar Masar wadda ke shiga tsakani ta ce Isra'ila za ta saki Falasɗinawa kusan 1,900 da take tsare da su, a inda za ta karɓo mutane 33 da Hamas ta yi garkuwa da su. Halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kusan 50 a duk faɗin Gaza a ranar Juma'a, inda ta ce ta kai hare-hare ne kan ƙungiyar Hamas da kuma ta Islamic Jihad. Cikin dare dai an kashe mutane biyar 'yan gida ɗaya a yankin Mawasi da ke kudancin Gaza. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce sama da mutane 120 ne aka kashe a Gaza tun bayan sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Ƙungiyar Houthi ta ƙasar Yemen ta ce ta kai har makami mai linzami kan Isra'ila a yau Asabar, wanda sojojin Isra'ila suka ce sun daƙile. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta yi kirarin cewa dakarunta na harin ma'aikatar tsaron Isra'ila ne da ke birnin Tel Aviv. Jim kaɗan bayan haka rundunar IDF ta sanar da cewa an harba wani makami mai linzami zuwa kudancin Isra'ila daga Yemen, wanda ta sanar da cewa ta daƙile. Mayaƙan na Huti ne sun ce za su haɗa hannu da waɗanda suka kira 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa idan har Isra'ila ta keta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Najeriya sun ce mutane 77 sun mutu yayin da wasu 25 kuma suka jikkata a lokacin da wata tankar mai ta kife ta kuma kama da wuta a jihar Neja da ke yankin tsakiyar ƙasar. An bayyana cewa motar ta kife ne wanda ya sa man fetur ɗin da take ɗauke da shi ya malale ya kuma kama da wuta.
Fuel tanker explosions are common in Nigeria. Last
Wakilin BBC ta ce fashewar tankar mai ba baƙon al'amari ba ne a Najeriya. A watan Satumban da ya gabata akalla mutane 48 ne suka mutu a wani hadari makamancin wannan duk dai a jihar ta Neja. Donald Trump zai isa birnin Washington da yammacin yau domin gudanar da bukukuwan ƙarshen mako gabanin rantsar da shi a ranar Litinin. A wani ɓangare kuma dubban masu zanga-zangar adawa da Trump na yin tattaki a birnin na Washington a yau domin nuna adawa da manufofin gwamnatinsa mai jiran gado. Wannan matar ta bayyana dalilin da ya sa ta fito zanga-zangar.
I feel like everything's coming to a tipping point, and it's scary.
Ta ce ina ji kamar abubuwa sun ɗauko hanyar taɓarɓarewa kuma abin ban tsoro ne. Dukkanmu na fargabar abin da wannan gwamnatin za ta iya yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu faro ne daga Najeriya, inda rahotanni ke cewa wata tankar man fetur ta kama da wuta inda ta fashe ta kuma kashe mutane 77 a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar. Ya zuwa yanzu dai an samu labarin cewa mutane 25 ne suka jikkata. Ga fasar rahoton wakilar BBC ta yammacin Afirka, Nkechi Ogbonna.
Tankar tana cike da man fetur ne a lokacin da ta yi haɗari a yankin ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Naija. Bayan faduwar tankan ne kuma sai mutane suka yi tururuwa domin kwasar ganima, kuma nan take wuta ta tashi kuma tankar ta fashe, yayin da wuta da man fetur suka fallatsa zuwa sauran sassa. Hatsarin motar dakon man fetur ba baƙon al'amari ba ne a Najeriya, domin ita ce hanyar da ake jigilar man zuwa sassan ƙasar, duk kuwa da haɗarin da ke tattare da hakan. A watan Satumban bara ma, wani haɗarin mai kama da wannan Ya kashe mutane aƙalla 48 a jihar ta Naija, kuma wata ɗaya bayan nan wani haɗarin tankar man ya kashe mutane fiye da 150 a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya.
An gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Nkechi Ogbonna. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. To a yau za mu buɗe shirin ne da tambayar farko da muka samu daga Fatima Audu da ta buƙaci mu tambaya mata masana me ake nufi da gobarar daji kuma me ke haifar da ita, sannan akwai hanyoyin kariya? To domin samun amsar wannan tambaya taki, abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ya tuntuɓi Farfesa Adamu Idris Tanko wanda masanin muhalli ne da ke Jami'ar Bayero.
Gobarar daji dai kamar yadda aka sani gobara ce take tashi yawanci daga dazuka da muke da su, wanda ba gobara ce take faruwa ba daga gari. Za ka ga ba ɗan adam ne ke fararta ba, sai dai a wasu lokutan akan sami yanayin da ɗan adam ne zai fare ta. Akwai lokacin da ake ganin kamar tsawa take ita ke fararta, wani lokacin ko da irin kyastu haka da ake faɗi shi ma yana iya sa gobara ta fara tashi. Sannan kuma a wasu yanayi kamar yadda muka yi magana, ɗan adam zai iya sa gobara tashi, kamar mutane masu tafiya haka wani lokaci suna ko da shan taba, ka jefa taba ta windo, a wani lokacin sai ta ruru, za ta iya kaiwa ga gobara.
To kamar abin da aka gani kwanakin nan, gobara a Los Angeles da ke Amurka wanda ya girgiza kusan duniya, shi me za a iya alakantawa da abin da ya haifar da wannan gobarar?
Wannan irin gobara da ta faru a Los Angeles, wasu sun danganta shi da bukukuwa da aka yi na sabuwar shekara, na shigowar sabuwar shekara, yadda aka yi kamar abin da ake kira fireworks.
Wato kamar wasan tartsatsin wuta kenan da aka yi na murnar shigowa sabuwar shekara.
Yau, domin wasu sun nuna cewa an sami yanayin da har aka kira su masu aikin masu 'yan kwana-kwana suka kashe gobara, amma sai ake ganin watakila ba a gama kashe ta ba. To daga nan ta ruru, wanda ana ganin kamar ran 7 ga wata sai abin ya yi kamari. Kuma a shi wannan yanki na Los Angeles kaga yanki ne na hamada, domin akwai ƙeƙashewa a gurin. To kuma wasu sai suka yi dogon bincike suka duba cewa 'yan shekarun baya kamar shekarar 2022 an sami yanayin da aka sami ruwa a wannan yankin, wanda wannan ruwa ya sa an sami tashin shuka masu yawa. To kuma shekarar 2024 sai aka sami ƙeƙashewa, wanda aka ga cewa gurin gaba ɗaya sai bushe. To wannan bushewar da kuma aka sami iska mai ƙarfi, wannan tartsatsin da aka samu sai ya zama tun da ya fara aka fara samun tashin wuta, sai ya zamana cewa yana hura wannan wuta. To sai ya zama har ya mafi ƙarfin yadda za a ce ai gashi a guri ɗaya ne, abin ya sha kan mutane.
To akwai wasu matakai da mutane za su iya ɗauka domin hana faruwar irin wannan gobara ta daji?
To, wato duk abin da idan ɗan adam ne yake ya samar da ita, to zai iya hanawa. Idan misali kamar yanzu a zancen masu shan taba haka ana tafiya ana jefarwa, to kaga ya kamata mutane su lura da me suke yi. Amma idan aka za ka ce kamar tsawa ce take kawa, kaga ai babu wani abin da ɗan adam zai yi.
To za ka ga cewa ana samun irin wannan mummunar gobara a irin waɗannan ƙasashe kamar Amurka da wasu ƙasashen Turai. Amma kamar ba a cika samu a yankinmu na nan wuraren Najeriya ba.
Mu dai a Najeriya na ɗaya dai musamman a arewaci ba mu da bishiya irin wannan. Biranenmu za ka gan su duka ba mu da shuke-shuken bishiya da tsirrai irin waɗannan da ake gani a manyan birane na duniya. Sannan kuma mu kamar mu a nan Najeriya, iskar da take nan musamman jihohinmu na arewa gaskiya ba ta da ƙarfin da a ce ta ruruta wuta.
Da ta kai irin wannan da ake gani.
To muna godiya Farfesa Adamu Tanko. To sai tambaya ta biyu da za mu amsa a cikin shirin namu na yau da muka samu daga Munir Sale, wani shi kuma ke son a tambaya masa masana kiwon lafiya me yasa ake cire beli, sannan rashin cirewa na da illa? To domin samun amsar wannan tambaya na tuntuɓi Dr. Bashir Lawan wanda ƙwararren likita ne a ɓangaren hanci, kunne, maƙoshi da wuya daga babban asibitin Katsina.
So a cikin baki na ɗan adam yawanci baki yana da marfi, a ƙarshen marfin baki akwai wata tsokawa da ta ɗanyo ƙasa, shi ake ce ma beli. So wannan beli ɗin yana da amfani, amfanin shi shine yakan rihe bayan hanci lokacin da mutum ya zo zai ci abinci mai ruwa-ruwa haka, ko kuma zai furta kalamai wanda suke ba a buƙatar hanci ya shigo, wato ma'ana haruffan da ba a son su biyo iska bi ta hanci. Sannan kuma wurin haɗa abinci mai tauri shi ma yana taimakawa wurin tura abincin ya tafi ƙasa. So amfanin shi kenan. So amma al'ada ce ta Bahaushe, wasu lokuta akan suna cire beli ɗin haka.
To amma me yasa ake cirewa?
To su suna cewa yawanci saboda cututtuka da suke samun yara idan ba a cire ba. So kamar ina ganin kurakure ne haka din, saboda shi beli ɗin kamar yadda na ce Allah baya halitta wadda take mara amfani, ga amfani shi ne ya kasance wurin cin abinci din da wurin magana.
To wanda kamar ba a cirewa ba idan ya girma belin na damu mutum ne ko an cire ko ba a cire ba ba zai damu mutum ba?
Eh, so wasu lokuta yakan damu mutum ɗin, tunda akwai wanda yakan yi tsawo sai ya yi ƙasa ya riga ɗan shafa cikin hanyar abinci ɗin, sai ya kasance mutum yana ɗan damun shi. Amma dai yawanci gaskiya ko ba a cire ɗin ba ba wani matsala ba ne ba. Sai dai matsalar shi ne cirewar da Hausawa suke, mutanen mu suke yawanci za ana iya waftar shi da yawa yayi yawa wurin cire, maimakon ya kasance wajen tushen shi aka cire ɗin sai ya kasance an yanka da yawa. Da aka yanka da yawa ɗin aikin shi ya zama ya yi rauni, mutum na iya samun hanta-hanta, ya riƙa yin hanta-hanta da sauransu.
Ka yi bayanin cewa wani lokaci yakan ɗan yi tsayi, to kamar idan ya tsayi har yana dama mutum idan aka zo asibiti cire shi ake ko kuma magani ake sha?
Eh, yau sai a ɗan rage, ana iya ɗan rage tsawon shi kaɗan haka, ana iya cire a ɗan rage tsawon shi.
To kamar cire shi gaba ɗaya yana da kamar illa ga lafiyan ɗan adam?
A shine nace in dai cirewa za ta zamanto ta hankali, tunda ai kamar al'ada ce wadda ta daɗe shekara aru aru ana cirewa ɗin, inda za a ɗan cire ba cirewa ta zama ta an yi ta da yawa ba, ba matsala. Sai dai wurin cire saboda wasu in aka zo sai a cire da yawa har ya zama to an samu wannan raunin nan ne ke da matsala ɗin.
To a gaida Dr. Bashir Lawan ƙwararren likita daga babban asibitin Katsina. To tambayar ƙarshe da shirin zai amsa a yau tarihi ne da masu sauraro suka buƙaci mu ba su da dama dai sun tura da wannan tambaya a shafukanmu na sada zumunta. Inda suke cewa BBC Hausa da Allah ku ba mu tarihin Ibrahim Isa, sannan ina ya shiga ne kwana biyu ba ma jinsa. To domin amsa muku wannan tambaya na gayyato Ibrahim Isa da kansa wanda a nan sashen Hausa na BBC muke mai lakabi da babban yaya.
To tarihi na dai ni haifaffen garin Deba ne a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba da ke jihar Gombe. An haife ni a 1969 kuma na yi makarantar firamare a cikin garin Deba da sakandare a Pindiga. Na kammala Pindiga 1986, na wuce makarantar sharar fagen shiga jami'a ta Bakas Bauchi inda na kammala 1988. Daga nan kuma na wuce jami'ar Bayero ta Kano inda a nan na yi digiri na na farko a Hausa, na kammala a 1993. Na yi digiri na biyu nan ma a Kanan, kazalika a Kano na yi digiri na uku wato PhD.
Kuma duka a fannin Hausa ne ko fannin da ya shafi jarida kai?
Duka a ɓangaren nazarin harshen Hausa da al'adu na yi, sai kuma shi karatun aikin jarida shi ma na yi shi daban, na yi babbar diploma wadda duk a ɓangaren aikin jarida kenan.
To bayan nan kamar yaya ka tsinci kanka a wannan aiki na jarida, kamar daga wace shekara ka soma aikin jarida?
To kafin na yi aikin jarida na yi aiki na wato koyarwa. Na yi aiki na ƙashin kaina a makaranta mai zaman kanta sakandare haka ta mata, College of Islamic Studies da ke Bauchi. Wa bayan na gama makarantar sharar fagen shiga jami'a tukunna kafin na wuce jami'a. Bayan na kammala jami'a kuma aikin da na fara koyarwa na yi a kwalejin shari'a da addinin musulunci da ke Misau a tsohuwar jihar Bauchi kenan, wato College for Legal and Islamic Studies Misau. Daga nan na koma bayan an ƙirƙiri jihar Gombe na fara aiki a gida a 1999. Nan ne na fara aikin jarida a gidan talabijin na jihar Gombe da kuma gidan rediyo. A nan ne ta aiki na tsawon lokaci wanda 2008 kuma na fara aiki da sashen Hausa na BBC har zuwa 2024, kusan shekara 16 kenan.
Gaskiya an jima. To kamar a wannan tsawon shekarun da kai aiki a BBC, ko za ka ɗan mana takaitaccen bayani yadda ka shigo, ƙalubale, daɗin aikin da sauran batutuwa?
To, ƙalubale na farko dai shine aikin BBC aiki ne da yake tafiya da zamani. To tafiya da zamani, daga inda na fito babu irin kayan aiki na zamani sosai. Saboda haka zuwa na BBC karo ɗaya na samu kaina zan fara aiki da su, harka ta kwamfuta da na'urorin su ɗaukar magana da kamarorin ɗaukar hoto da sauransu duka da yake aiki ake yi mai gaba ɗaya mai duka. Wannan babban ƙalubale ne na yadda ma tukunna za ka ja ɗamara domin ka tafi da irin waɗannan kayan aikin na zamani. Amma wani abin sha'awa shine BBC wato jami'a ce ta aikin jarida da akwai hanyoyi daban-daban da za a horar da kai da kuma abokan aiki inda kowa ji yake aikin da yake yi da wanda ɗan uwansa yake yi duka nasa ne. Da haka kowa a shirye yake ya tagaza maka, ya tallafa maka gunda baka gane ba ko gunda kake da ƙalubale, ya taya ka har zuwa lokacin da zaka goge. Don haka cikin lokaci kankani sai kuma komai na ga yana zuwa min da sauƙi.
A babban yaya, tsawon shekarun da kai kana aiki a BBC kana burge masu sauraro sosai, ka yi aiki a sashen Hausa na BBC tun daga Najeriya, ka je London, ka sake dawowa Najeriya, ka yi rahotanni masu daɗi musamman fannin siyasa da sauransu. Kamar menene sirrin?
To sirrin dai shi a aiki na jarida akwai buƙatar wato ka naƙalci sarrafa harshe, ka naƙalci salo da adon magana, karin magana, salon magana da sauransu duka suna ƙara wa rahoto armashi. To gaskiya yana daga cikin irin abubuwan da nake yawan sakawa a cikin rahotannina, da kuma shi mai sauraro sau da yawa yakan so ka wakilce shi idan kana ko hira ko tattaunawa da wani babba ko kuma wani fitacce dai a wani ɓangare na rayuwa. To yakan so ya ji kayi tambayoyi na irin abubuwan da suka shige masa duhu. Waɗannan duka suna daga cikin irin abubuwan da nakan fi mai da hankali yayin da duk nake haɗa rahoto.
Ka bar BBC tun shekarar da ta gabata, mutane da masu sauraro za su san ina to ka shiga, ina Ibrahim Isa ya shiga, yanzu yana ina?
Na yi watan dabo ko?
An ji ka ɓat.
Abin da ya faru shi ne wato daga gida ne gwamnatin jihar Gombe ta nemi na taho gida na ba da irin tawa gudunmuwar. Wai bai kamata a kai ruwa daji gida bai jika ba. Saboda haka gwamnati ta buƙaci na dawo na zo na riƙe gidan rediyo da talabijin na jihar Gombe, kuma a nan nake a matsayin darekta janar. Yanzu haka aikin da nake yi kenan a gida jihar Gombe.
Ibrahim Isa, sai mu ce Allah ya sa albarka a sabon aiki, duk da dai baka faɗa mana fannin iyali, mata da 'ya'ya nawa ba.
Ina nan da iyali da matata da 'ya'ya uku, suna nan da Amina da Al'amin da kuma Fatima. Bayan haka kuma ina da sarautar gargajiya ta magatakardan Deba.
To masha Allah.
To da wannan zan naɗe tabarman shirin na wannan lokaci, sai kuma nan gaba idan Allah ya kai mu. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 11 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 11 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu sai filin gane mini hanya. Gwamnatin jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce tana shirin kaddamar da wani tsari na sayan amfanin gona daga hannun ƙananan manoma Don kawar da rashin tabbas ko sayar da kaya a farashi mai rahusa. Haka kuma ta yi alƙawarin samar da taraktocin haya ga ƙananan manoma inda za su riƙa biya a yi musu aiki a gonaki. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan mako, Zaharaddin Lawan ya tattauna da gwamna Malam Umar Namadi, ga kuma yadda tattaunawarsu ta kasance.
Harkar noma mu da muka zo tana ɗaya daga cikin ajandodinmu guda 12, sai da muka yi bincike muka nemi ƙididdiga, domin in baka san inda kake da inda zaka nufa ba, to ai ba za ka fara wani abu ba. A cikin irin wannan binciken muka gano kuma muka gamsu cewar harkar noma ita ce hanyar da idan muka ɗora ta akan gwadabe na kirki na gaskiya, to za ta inganta tattalin arzikin jihar Jigawa, kuma za ta rage mana talauci, za ta sa mutanenmu kuma su daina yawo daga wancan guri zuwa wannan guri. Sannan muka duba to meye matsalar harkar noma ita kanta. A babbar matsalar da muka gano shine manoma, ƙananan manoma ba sa iya samun kuɗi da za su yi harkar noma da shi. Sannan na biyu, kayan yin noma ɗin musamman irin su taki da sauransu sun yi tsada, kusan sun fi ƙarfinsu. Sannan kuma su waɗannan ƙananan manoman, duk wata harkar noma da za ka yi ko inganta noma, idan baka taimaki waɗannan ƙananan manoman ba, to duk inda ka je sai an dawo baya, domin su ne ƙashin bayan noman. Sannan kuma abu na uku da muka gano shine akwai ƙarancin malaman gona waɗanda za su taimaka wa manoman, suna ba su shawara a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza. To ya za mu fuskanci harkar? A maganar yadda ƙananan manoma za su samu kuɗi su yi noma, to wani abu ne wanda yake zai ɗan ɗau lokaci. So abin da muka fara yi shine ya za mu yi mu riƙa ba su kayan da suke buƙata na noma, kamar su taki, kamar su maganin ƙwari, feshi da sauransu. So da muka zo, abin da muka fara yi shine muka sayi taki mai ɗimbin yawa, muka zo muka rage masa farashi da kusan kashi 40, sannan muke sayarwa manoma. Har aka zo noman alkama, da inda gwamnatin tarayya ta shigo da bankin Afirka suka zo, aka zo shigo da harkar noman alkama.
Wanda aka yi bara kenan.
Eh, wanda aka yi bara. Gwamnatin tarayya ta zo ta ba da abin da ake kira tallafi na kusan kashi 50 Na gaba ɗaya ne.
na gaba ɗaya kayayyakin.
Yawancin manomanmu da suka karɓa sai suka yi rabin aika na alkama.
Ba su yi eka guda ba.
Ba su yi aika ba.
Amma me kuka gano matsalar?
Ba matsala ba ce ai. Ina kai ka da suka yi rabin aika na alkama, za su yi amfani da rabi daga cikin wannan abin da ake buƙata. Rabi kuma sai suka je suka yi noman shinkafa da shi.
Sun raba kafa kenan.
Yau wannan abin ya sa aka samu riba biyu, noman alkama ya haɓaka, noman shinkafa ya haɓaka.
Akwai wani lokaci can da ka je Kigali kuka tattauna akan yadda za a bunƙasa noman nan. Wajen fiye da wata 8 yanzu kenan, wani hali ake ciki?
Alhamdulillah, muna har yanzu muna magana da su, a kusan in Allah ya za su zo su ba mu wani tallafi na musamman, domin zuwan mu Kigali ya ba mu wata dama muka yi nazarin abubuwan da yake faruwa a ƙasashen Afirka. Sannan haka sauran ƙasashe irin su Gini, irin su waye, irin su Senegal, duka sun zo, kowa ya zo ya yi ba da kasida akan abu yadda yake gudana. So wannan shi mutumin da ya yi jagorancin abin da yau Ethiopia ta zama tana da za ta iya ci da kanta akan harkar alkama. To mutumin da yake na Prime Minister a nan, mun zauna mun yi meeting da shi, mun yi abun nan da shi, da kansa ya ce mun yi agreeing da shi cikin sabuwar shekarar nan zai zo shi Jigawa, za mu zauna da shi mu yi maganganu, kuma zai ba mu shawarwari da yadda za a yi mu bunƙasa noman alkama.
Kasafin kuɗin 2025 ɗin nan, ɓangaren noma ya kai naira biliyan 136, shi ne kowanne yawa. Me yasa gwamnati ta ga buƙatar ta kai shi wannan matsayi?
Wannan shine karo na farko a tarihin jihar Jigawa da harkar noma ta samu irin wannan maƙudan kuɗi. Wannan ya nuna yadda muka ɗauki harkar kenan, kuma ya nuna inda muka fuskanta, inda muka sa gaba. Kuma wannan harkar za mu ci gaba da haɓaka ta, za mu ci gaba da inganta ta, saboda mun yi imanin cikin yardar Ubangiji idan muka ɗore da cikin wannan harkar, to na farko dai za mu kori talauci a jihar Jigawa, na biyu za mu samar da abinci wanda yake ba ma a jihar Jigawa ba, wanda zai iya ciyar da arewacin Najeriya da kuma Najeriya gabaki ɗaya.
Wani abu da ake yawan kuka da shi shine duk lokacin da gwamnati za ta yi irin wannan aiki na kawo kayan aikin noma, ba a la'akari da ƙaramin manomi, sai dai wanda yake da ido a gwamnati da manyan manoma su suke mamaye irin waɗannan kayayyaki, kasancewar kayayyakin manya-manya ne kuma sai mai uwa a gindin murhu.
Na farko dai da a koyaushe abin da yake na al'ada da gargajiya, idan gwamnati ta siyo kayan noma za a sai da su ne, ko kuma za a raba wa mutane wanda suke masu hannu da shuni, ko kuma mutane da suke harkar gwamnati, ko kuma mutane da suke kusa da su gwamnati. To mu abin da muka yi a wannan karan shine mun kafa santoci guda 60 a jihar nan. Kowace mazaɓar ɗan majalisa da take jihar nan akwai santa guda biyu da aka ba. Kuma kowace santa za a kai mata tantan guda biyar.
Za a kai mata combine harvester, wato abun cash injin casa guda biyu, da abun shuka da abun feshi da dukkan kayan noma da kake tsammani za a kai a kowace santa, a kowace cibiya. Kuma waɗannan tantan suna nan, duk wani mutumin da yake jihar Jigawa zai iya zuwa ya ɗauka ya ba da kuɗi a masa haya, kuma za mu yi shi a cikin rahusa inda talaka zai iya zuwa gurin nan ya ba da kuɗinsa a je tantanta ya masa aiki kamar yadda za ta je ta yi wa kowane babban manomi.
Zuwa yaushe wannan tsari za a fara?
Yanzu haka ai ina jin duka ofisoshi 60 ɗin nan an kama su, suna nan an kafa waɗannan ofisoshi 60 a kowane mazaɓu a wannan gurare. Sannan kamar yadda na gaya maka, kayan nan dai in Allah da zuwa sati 2 za a fara lodo su su taho, kuma in sun taho nan da kwana 40, maximum wata 2, in Allah da za su shigo jihar Jigawa.
Kuna bullo da tsare-tsare na inganta noma da ƙarfafa gwiwar manoma su rungumi tsari na noman zamani da sauransu, amma a gefe guda manoman nan suna yawan kuka da ba sa samun riba yadda ya kamata, saboda mutum sai ya noma kuma ya kai kasuwa ya sai da shi a farashi ɗan kaɗan. Me za ku yi akan wannan don sharewa manoma hawaye?
To alhamdulillah, a yanzu dai ka san muna da kamfanonin da suke gurza shinkafa a jihar Jigawa kusan guda bakwai manya. A yanzu haka duk da shinkafar da muke iya yi a jihar Jigawa ba ta kai kashi 30 na bukatun waɗannan kamfanin da muke da su ba yanzu. Saboda haka wato zai ɗauke mu lokaci kafin ma mu noma shinkafar da za ta wadatar da kamfanin da suke noma shinkafa a jihar Jigawa. Na farko kenan. Na biyu, a harkar noman alkama muna da tunanin kafa 'yan ƙananan kamfanoni wanda za su gurza alkama a wurare daban-daban ƙanana. Yana da cikin kasafin kuɗinmu na wannan shekarar, kuma ko da muka je China mun fara maganganu da su. Wannan zai sa duk da cewa muna da wata yarjejeniya da kamfanin Flour Mills na Najeriya za su sayi duka alkamar da muka iya noma, to amma domin mu sama wa manomanmu riba a ga cewar an wannan ya kasance za mu sa ƙananan waɗannan kamfanuka na yin na alkama na yin fulawa. So wannan zai sa kamfanin Flour Mills sun cewar ko in ba su saya da daraja ba, akwai gurin da za su kai a saya. So manoman mu in Allah da ba wani manomin da zai sayi da zai yi noma har ya zo shi mutane su saya su wulaƙanta kayan su ƙi saya da daraja. No, akwai wani tsari da gwamnati ta yi domin ta tabbatar ta kare manoma daga samun irin wannan asarar.
Malam Umar Namadi kenan, gwamnan jihar Jigawar Najeriya, a filinmu na Gane Mini Hanya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, kar a manta dai a yaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu idan aka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka ziyarci shafin namu a halin yanzu za a ga labaran da muka wallafa, kamar babban labarinmu da ke cewa ana fargabar mutane da yawa sun mutu a gobarar tankan mai a Neja, wato a Najeriya kenan. Akwai kuma labarin da ke cewa gwamnatin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Akwai labarin da ke cewa dokar haraji da sauran rina a kaba, in ji Ali Ndume. Akwai labarin wasannin da ke cewa Man United na son Gyökeres, Chelsea kuma na son Garnacho, sai kuma dai AC Milan tana son Walker. Da waɗannan labarai ne za a samu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A ɓangaren wasanni akwai labarin da ke cewa Besiktas ta sanar da ɗaukar Solskjaer a matakin sabon kociyanta. Sana abin da ya sa na zaɓi Barcelona a maimakon Real Madrid, wato in ji Neymar kenan. Haaland ya sabunta kwantaraginsa a Man City zuwa shekara ta 2034. Sana Kvaratskhelia ya sanar da yin bankwana da Napoli. To a ziyarci shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun waɗannan labaran. Don haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A madadin Ahmad Wakili wanda ya haɗa mana sauti, ni Ibrahim Yusuf Muhammad na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya.